Sannan mutum zai zo har gida ya sai kayan ki. In ya zo ya sai, sai ya baki wani abu. Ya ce kin bi shi wani abu, da ya je gida zai turo maki. Shiru kaka ji kamar ya ki bawa garin su. Ko mutum sai kin ya zo rimi rimi a sunan da kuɗi ne zo har da rako jikka ga hannu. Wallahi sai kin gama haɗa mai magani sai ki ji ya ce za ki ji ni. Wurin kuma sai kin gama haɗa mai magani sai ki an ce ba na account number. Ki ba da, kina zuwa kina jiran ki ji dirin dim ki ji alert. Ina sai ki ji an ce ba network. Wallahi wannan network ɗin ne zai ta ɗawainiya da ke, ta ɗawainiya da ke har da Ubangiji ya yanke maki wahala.
Jama'a, barka da kasancewa da ku a cikin shirin kasuwanci na da ke zuwa muku a tashar Alsalamatu Faransa Duniyar Labarai TV. Kuna iya bibiyan shirarruwanmu a tashar YouTube, Facebook da ma sauran kafafen sadarwa. Hajiya Sa'adatu Maman Yasir da ke birnin Gusau a ƙasar Najeriya ta bayyana mana irin kasuwancin da take gudanarwa. Alsalamatu sunana, ku biyo ni domin ku ji yadda shirin zai kasance.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mutane na, barkanku da warhaka. Ni ce taku Sa'adatu Abubakar Baci, wacce social media ta sani da Maman Yasir Gusau Bazamfara likitan mata. Muna yi wa kowa fata alkhairi. To ni dai sana'a ta kayan mata, ma'ana hakin mai. Duk wani nau'i na kayan mata na hakin mai ina saidawa, duk wani nau'i da an ka sani wanda bai saba shari'a ba ina saida. Kai, ban tsaya nan ba, har da kayan maza ina siya, maganin maza kenan ina siyarwa. Bi iznillahi ta'ala duk wanda ya zo da lalura ta matsala ta, za a yi ƙoƙari a walwale mai ita, kuma za a yi ƙoƙari a bashi shawarwari da magani wanda ya dace da lalura ta. Kuma in Allah ya in mutum ya bi ka'idar yadda an ka ce, bi iznillahi ta'ala zai yi godiya, zai ji daɗi, kuma har sai ya kawo wani da yadda Allah. To yadda naka yin kasuwanci na dai gaskiya, kinga ina ɗora ga status, ina ɗora ga Facebook, ina ɗora ga Instagram, ina ɗora ga TikTok. Sannan kuma ina da WhatsApp group ba guda ba. Kuma sannan ana zuwa takanas har gida a zo a duba abin da ka so ka saye. Su kuma na online, in mun yi ciniki, kaga abin da ka so ya burge ka, mun yi ciniki mun daidaita, ka tura min kuɗi, to ina da masu mota za su ɗauki kayanka daga nan Gusau har zuwa duk inda garin ka yake, a kai maka kaya cikin amincin Allah. Sannan kuma takanas wasu za su kira ni ga waya su ce min kaza suka so. To za mu yi ciniki, ko in ce in kana WhatsApp ka hau sai in nuna maka ka gani abin da ya maka, abin da ya kwanta maka, kuma in maka bayani shi. Kusan shi lamarin kasuwanci abin da kawai ka buƙata gaskiya da bayani. To sai in gwada maka abin da ka ce kana so, kuma sai in maka bayanin shi. In mun daidaita sai ka tura kuɗin ka, sai a tura maka kaya. Sannan kuma ina tura kaya ko ina cikin hukuncin Allah, cikin aminci. Babu inda ban tura kaya, ko ina ina tura kaya. Kuma duk mai so, kamar yadda na faɗi can baya, wanda ka so zuwa gida yana zuwa gida takanas ya isko ne ya diba kaya. Na online kuma suna tambaya ta ya yanayin abin ya price ɗin yake, ya yanayin turawar yake, duka zan gaya musu insha Allahu. Hanyar da aka bi domin samun hulɗar kasuwanci da ni ita ce za ka iya kira na ta waya, in ta online, in ta normal call, duk mutum zai iya kira na. Sannan kuma zai iya sa in mishi kwatance, ya zo gida ya duba abin da ya kaso, ko zai iya sa in tura mishi ta waya ya ga abin da ya kaso, ya tura kuɗi in tura mishi kaya. Sosai sosai kuma muna da rassa sosai sosai. Akwai Yola, akwai Kano layin gwamna. Kano ma suna da yawa gaskiya, rassan mu suna da yawa sosai. Akwai Sabo Bari Bari, akwai Ƙofar Mata, akwai layin gwamna, sannan akwai Sokoto Badu Sarda, akwai Kaduna, ya zan ci miki, akwai Zaria, akwai Abuja. Duka muna da su garuruwa dai ma da yawa ma dai sosai, wanda duk wanda ka son kaya, in dai kaya na ne garanti kaya na ya kaso, to zai iya tuntuɓa ta ta namba ta, duk kuma sai in sada su saboda samun sauƙin kuɗin mota. Ko nan cikin jihar Zamfara, local government ɗinmu akwai su da dama, ke cikin ma Gusau akwai su da dama. In unguwar da nake ta yi maka nisa, akwai waɗanda zan haɗa ka da su, agent ɗina.
Har za ka je ka anshi kaya, ko yanzu haka kana kusa da su, ko can delivery zai ɗan yi maka sauƙi, ba sai ka zo inda nake ba. In ka sayi gare su tamkar ka sayi gare ni saboda agent ɗina ne. Hakin sa na ƙara gyara zama. Ƙalubale iya ƙalubale. Akwai 'yan hassada firstly, su ne farko. Sannan kuma akwai 'yan bashi. Zan ce miki abin da isa ce miki akwai hassada, duk wanda kike da mutum, duk wanda kike da mutum. Guda guda kawai an na Allah. Za a sa ki gaba, irin mutane ya dawo kanki. Saboda an ga Allah ya miki ruhin asiri. Su kuma 'yan bashi na dawo gare su. Ƙalubale babba wanda kina mutunci da mutum. Zai zo ya sai kaya gare ki, na farko ya biya ki, na biyu ya biya ki, na ukun kam sai dai ki yahe mai ko ki bashi da Allah. Sannan mutum zai zo har gida ya sai kayan ki. In ya zo ya sai, sai ya baki wani abu. Ya ce kin bi shi wani abu, da ya je gida zai turo maki. Shiru kaka ji kamar ya ki bawa garin su. Ko mutum sai kin ya zo rimi rimi a sunan da kuɗi ne zo har da riko jikka ga hannu. Wallahi sai kin gama haɗa mai magani sai ki ji ya ce za ki ji ni. Wurin kuma sai kin gama haɗa mai magani sai ki ji an ce ba na account number. Ki ba da, kina zaune kina jiran ki ji dirin dim ki ji alert. Ina sai ki ji an ce ba network. Wallahi wannan network ɗin ne zai ta ɗawainiya da ke, ta ɗawainiya da ke har da Ubangiji ya yanke maki wahala. Sannan da waɗanda za su sakan maki baki rimi rimi, wasa da dariya, wasa da dariya, su anshi kayan ki. Bashi, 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 bashi musiba ne. Allah ka kare mu da bashi. Ni yanzu da in ba mutum bashi ko ke sa Allah gwara in bashi kyauta in san na samu lada. Dan bashi yana lalata zumunci. Amma kuma sadaka tana ƙarfafa zumunci. To gwara in baka sadaka in baka kyauta. Amma kan ƙalubale, Ubangiji dai Allah shi kare mu da 'yan bashi da mahassada. Alhamdulillah mun ga nasarori. Kuma alhamdulillah muna ƙara gode ma Allah bisa ni'imar da ya mana. Abin da bai taka kara ya karya ba, wanda zaka ci a bari baban wane ya dawo ya sai min, kin siye. Abin da bai taka kara ya karya ba, ki ma yaron ki, ki ma kanki, ki ma ƴan uwanki. Alhamdulillah duk kana yi kuma cikin sana'a ka, kuma duk da haka baka ce ya za ka yi ba. Komi kana yin shi bisa cikin ruhin asirin Allah, Allah ya riga ya ruha maka asiri. Kin ga ko ai an riga an samu nasarori, alhamdulillah mun samu nasarori kuma muna nan muna ƙara samun su. Muna roƙon Allah da ya muna jagora kuma ya sa mu fi haka. Shawara ta ga al'umma, shawara ta ga mutane, to a daure a koyi sana'a komai ƙanƙantar ta. Kada a rena sana'a ɗari da kwabo, ɗari da kwabo, wata rana sai ka kai ka cimma gaci, ka kai har inda baka tunanin Allah ya kai ka. Kuma a riƙe haƙuri, haƙuri nasara ne, haƙuri nasara ne. Sannan a riƙe gaskiya da amana, a riƙe gaskiya da amana. Duk abin da ka san ka tallata, to ka tabbata shi za ka ba da, kuma ka tabbata mai kyawu ne. Kada ka zo saboda kana idon ƙauye kana biɗar kuɗi ka zo ka tallata kuma ka zo ka ba da abu fake. Da Allah mu riƙe gaskiya da amana, su ne mataki da tubalin na samun nasara. A riƙe sana'a komai ƙanƙantar ta, kada a rena ta. Allah ya mana jagora. Abin da zan rufe da shi, 'yan uwana, mai ta haƙuri da juna, mai ta haƙuri da juna, mu ba zuciyar mu haƙuri. 'Yan uwana, abokanai na, customers, mai haƙuri da juna, mai haƙuri lamarin rayuwa. Sannan mai haƙuri da direbobi, sannan mai haƙuri da yanayin kasuwanci. Akwai samu, akwai rashi. Ba dole ba ne kullum sai ka samu riba. Hannun duk da ya girbe riba, wataran sai ya girbi hasara. To mu ci gaba da haƙuri da rayuwa. Ubangiji Allah ka sa mana hannu, Allah ka shige mana gaba, Allah ka yi mana jagora, Allah ka ba mu halak ɗin mu haram ɗin take, Allah shi kare mu daga cinta. Allah arzikin mu in yana nesa, Allah ya kawo mana shi kusa. In yana sama, Allah ka kawo mana shi ga hannun mu, albarkacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ina yi ma kowa fata alkhairi. Alkhairin Allah ya tarar da kowa har inda yake. Ni ce taku Sa'adatu Abubakar Baci, Dr. Maman Yasir Gusau, Bazamfara likitan mata. Ina ma kowa fata alkhairi.